Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu na yau mai suna Iyaye ko Zamani, wanda kamfanin Frontline Media ta ɗauki nauyin kawo muku a duk ƙarshen mako, wanda ya ɗauki nauyin shirin Abdullahi Bawa Masa, wanda kuma ya bada umarnin shirin Sama'ila Usman Bayero, sai ni mai gabatar da shirin Zainab Suleiman Ara. A yau za ku je mu ɗauke da shirin namu na Iyaye ko Zamani. Shirin Iyaye ko Zamani an shirya shi ne domin wayar da kawunan al'ummar ƙasar nan baki ɗaya ta fanni daban-daban kamar yadda kuka sani. So da yawa wasu suna cewa iyayenmu mata su ne silar taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'ya mata, wasu kuma suna cewa zamani ne. Dalilin haka yasa wakilanmu suka zagaya faɗin ƙasar nan baki ɗaya domin tattaunawa ko kuma jin ra'ayoyi daga bakunan mutane daban-daban.
Iyayen suna ba da gudunmawa wurin taɓarɓarewar tarbiyya ga yaransu matukan gaske, saboda a zamanin yanzu zaka ga yara sun shigo a gida da wayoyi da wasu kuɗaɗe, iyayen murna suke yi, ba wai su tambaye su ya aka yi suka samu ba. Kaga a wannan ɓarayi iyaye sun yi contributor a cikin tarbiyyar lalacewan tarbiyyar yaransu. Haka zalika akwai gidajen da yake su ba su iya ciyar da ɗiyansu, ɗiyan ke fita su nemo kuɗi sai su kawo a gida domin su ciyar da iyayensu. Kun ga iyayen sun lalata tarbiyyarsu, ba san ina kuɗin na ya fito ba, sannan ta wani hanya aka samu kuɗin nan. Wannan ma yana cikin sakaci na iyaye domin lalacewar tarbiyyar yaransu.
Akwai wani abu da ya fito mana nan sabo wanda yake ake kira social media, kaga Facebook, WhatsApp da Twitter da sauransu. Shi ma yana gurɓata tarbiyya sosai. So ya kamata iyaye su lura su gani cewa shin yaransu wani irin handset suke amfani da shi.
Idan muka yi duba da yanayin shigan da mata ke yi a yanzu, ya saba ma al'adunmu, saboda za ka ga mata suna duban shigan da wasu Yahudawa suke yi suna amfani da shi. Za ka ga mace na tafiya tamkar tsirara take tafiya, kuma wannan ya saba ma al'adarmu.
To jama'a, kun dai ji kaɗan kenan daga cikin abubuwan da mutane suka faɗa. Har yau dai kar ku manta, wanda ya shirya shirin Abdullahi Ba Masa, wanda kuma ya bada umarnin shirin Sama'ila Usman Bayero, sai ni mai gabatarwa Zainab Suleiman Ara. Da fatan za ku kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu.
Haba ‘yan uwa baƙaƙen fata, za ni ba ku bayani ɗan kaɗan ɗan kima, kamar mutum da al'adun shi to sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi to sun kama da al'adun shi.